Izzar So kashi na biyu, mallakin Jamil Hussein Kwambeguwa, ɗan mutan Zazzau. Izzar So, gajeren labarin soyayya mai sosa zuciya. Kai tsaye Hafiz ya nufi ɗakin Yaya Aminu ya sallama. Aminu ya amsa ya ce shigo. Hafiz na shigowa ya samu guri ya zauna bisa kujera, shi kuma daidai lokacin Aminu na zaune a gefen gado riƙe da waya a hannu yana Instagram. Hafiz ya ɗago kai ya kalle shi ya ce, Yaya Aminu, gurinka na zo. Aminu ya ce, ina jin ka, me ke tafa da kai? Numfashi Hafiz ya ja ya ce, yaya na, wata alfarma nake nema a gurinka. Yaya Aminu ya ce, za ka iya faɗa, ina ji, faɗi mu ji ko zan iya. Murmushi Hafiz ya yi ya ce, za ma ka iya, domin ni ƙaninka ne, bana tunanin akwai wata buƙata da zan nema a gurinka na rasa. Girgida kai Yaya Aminu ya yi ya ce, wannan gaskiya ne, komai ka nema idan ina da shi zan yi maka, amma ban da abu ɗaya. Wannan abun kuma ba komai ba ne illa ba zan iya sadaukar da soyayyar Fadila ga kowane mahaluki ba a duk faɗin duniyar nan. Tabbas wannan magana ta yi ma Hafiz nauyi, hasali ma ya da zafin kalaman da Aminu ya amfani da shi gurin faɗa masa. Murtake fuska Hafiz ya yi ya ce, ni ko babu wata alfarma da nake tunanin zan iya nema a gurinka da ya wuce wannan. Yaya Aminu ya ce, kash ƙanina, ka yi haƙuri, gaskiya ka zo a makare, domin ka roƙi abin da ba zan iya maka ba, saboda na riga na gina soyayyar Fadila a cikin zuciyata. Sallama maka ita tamkar a zara takobi ne a soka min a cikina. Yadda bana ƙaunar mutuwa na, haka bana ƙaunar rabuwa da ita. Idan kana da wata buƙatar ka nema, amma ban da wannan. Cikin fishi Hafiz ya kalli Yaya Aminu ya ce, a iya tunanina ba ka da wani abu da zan zo gurinka ina nema da ya wuce soyayyan Fadila, domin tun kafin na zo duniya mahaifina ya tara min ɗumbin dukiya da zan mori rayuwata. Ban san me talauci ba. Babu wata wahala a tare da ni. Komai nake buƙata Dad ya tara mana. Mota sai wacce na ga dama zan hau. Foreign country kuwa babu inda nake so in je da ba zan iya zuwa ba. Saboda haka in dai dukiya ce, ko yau Daddy ya daina nema, ba za mu yi talauci ba har mu bar duniya, har ƙarshen rayuwarmu. Saboda haka ina so ka sani babu abin da zan iya nema a gurinka da ya wuce soyayyar Fadila. Kaɗan Aminu ya ja numfashi gami da cewa gaskiya ne, ban yi mamakin kalamanka ba, amma dai ba komai. Shawarar da zan baka a nan ita ce sai ka je tarin dukiyar da aka tara muku ta nema maka soyayyar da kake nema. Tashi ka fita min a ɗaki. Tsaki Hafiz ya yi ya ɗauki takalmin bal ɗinsa ya fita ya nufi fat ɗin shi. A daidai wannan lokacin kuwa Amira da Fadila suna can supermarket suna sayayya, ba san wannan da ake toyawa a nan gida ba. Washe gari tun da safe bayan Aminu ya je ya gaishe da Anti Sadiya, kan shi tsaye ya fito ya nufi farfajiyar gida. Hafiz na hango shi ya biyo shi a baya har Aminu ya buɗe mota zai shiga. Hafiz ya ce, gurinka na zo Yaya Aminu. Ya ce, to ina jin ka, ina fata dai ba magana da ka kamin ita jiya ita ta sake dawo da kai fa. Hafiz ya ce, tabbas ita ce. Yaya Aminu ya ce, to ina jin ka, yau kuma da me kake tafe, da wani irin siga ka zo, domin sauri nake yi, ina da gurin zuwa. Kaɗan Hafiz ya ja numfashi sannan ya ɗago kai ya kalli Yaya Aminu ya ce, daman zuwa ne, tun da ka ƙi sadaukar min da soyayyar Fadila, to zan baka cek, ka faɗa min ko nawa kake so domin ka bar min ita. Daga kan miliyan 1 har miliyan 100 zan iya baka domin in mallaki soyayyar Fadila. Aminu ya girgida kai ya ce, yaro kenan, sai na ƙara yarda cewa baka cikin hayyacinka. Kai a naka tunanin darajar kuɗi har sun kai na sadaukar da soyayyar da nake wa Fadila? Idan kana wannan tunanin, kai gaggawar dainawa, domin duk ƙasar nan ba a yi wani mai kuɗi da zai iya siyan soyayyar Fadila a gurina ba. Cikin takama da rashin kunya Hafiz ya fara magana. Ya ce, idan na kintata dai ɗin kuɗi kan iya siyan komai, musamman ma a gurinka kai da baka gaje su ba. Cike da mamaki ya Aminu ya kalli Hafiz ya ce, to na ji, ni mahaifina bai tara mana kuɗi ba, amma kullum ina godiya ga Ubangiji. Ya nuna mishi yatsa ya ce, ka buɗe kunnuwa ka saurare ni, daga yau muddin kana magana da ni ka san irin kalaman da zaka riƙa furta min, idan kuma ba haka ba ranka zai yi matuƙar ɓaci. Wawa kawai, ɓace min da gani. Tsaki Hafiz ya yi ya kama hanya yana tafiya yana cewa, ina son ka sani za ka yi biyu babu middin baka ansa kuɗaɗen nan ba, domin kana iya rasa Fadila da ƙarshe kuma ka rasa kuɗin, ka ci gaba da aikin wahala. Yana tafiya yana sumbatu suka ci faro da Fadila a hanya, tana sauri Ta yaya Aminu rakiya zuwa gurin motarsa. Hannu ya sa ya tare ta gami da cewa, "Gimbiya, ina zuwa haka kike ta faman sauri?" Fuska a yatsune ta kalle shi ta ce, "Gurin da ya dace na je zan tafi." Hafiz ya murmushi ya ce, "Ƙuruci dangin hauka. Ina ganin ya dace ki daina wahalar da kanki, kuma ina son na faɗa miki ki buɗe idonki ki kalli haske, domin zama a cikin duhu ba zai amfane ki da komai ba." Murmushi Fadila ta yi ta ce, "Wannan gaskiya ne, domin da daɗewa na fahimci haka, sai dai ina son ka koma makaranta ka ƙara yin nazari akan yaren Hausa, domin malamai su bambance maka abin da ake nufi da duhu da kuma haske, domin na fuskanci kalmomin a baki ko kake furta su baka san ma'anarsu ba." Hafiz ya ajiyar zuciya ya ce, "To na ji, alhuda-huda sarkin karatu, amma ai a tunanina wannan zamanin da muke ciki babu wani jarumi tamkar mai kuɗi, domin su ne kawai za su iya maka komai a cikin duniyar nan, domin idan kana da su za ka yi facakarka kuma ka taka kowa a duk lokacin da ka ga dama." Kaɗan Fadila ta ƙara yin murmushi gami da cewa, "Ka yi kuskure, ba komai kuɗi ke iya siya ba, domin a cikin ababen da kuɗi ba za su iya siya ba akwai soyayyar Fadila da Yaya Aminu." Hannu ta sa ta buge hannun shi da ya tsare mata hanya. Ta nufi farfajiyar gida gurin Yaya Aminu. Tana fita ta iske shi jingine a jikin mota. Bai wuce ba, domin kalaman da Hafiz ya faɗa mishi sun ɓata mishi rai sosai. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa gurinsa game da watso mishi wani munafikin kallo cikin shagwaɓa. Ta ce, "Hubbi, me ke faruwa ne?" Da sauri Yaya Aminu ya saki fuskarsa ya ce, "Ba komai, kawai ina wani nazari ne." Ta ce, "Amma na ga ranka kamar a ɓace." Ya ce, "A'a, ba komai, na ga baki shirya ba, kawai ba za ki je school ba ne." Ta ce, "Za mu je, amma don Allah ka faɗa min abin da ke damunka." Ba wai ya ce ba wai wani abu ba ne, kawai ina ɗan wani nazari ne kamar yadda na faɗa miki. Murmushi Fadila ta yi ta ce, "Ba wani nan, na san ƙarya ba halin hubbi na ba ne. Ina ma jin wahalar da kaina ne, domin akan hanyata ta zuwa aljanuna sun faɗa min duk abin da ya faru da kai." Dariya Aminu ya yi game da kallonta ya ce, "Tawan kenan, aljanu kuma?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa." Ya Aminu ya ce, "Kina nufin cewa kina da aljanu?" Ta ce, "Masu tarin yawa ma kuwa." Ya Aminu ya ce, "To na ji, idan da gaske ne to ki faɗa min abin da suka sanar da ke." Mai sauraro, wannan shine ƙarshen littafin Izzar So kashi na biyu. Sai ku yi dakon mu a kashi na uku idan mun ɗora. Za ku iya samun wannan littafin a shafinmu na YouTube akan manhajar Jamilu 11 TV, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08104550703.